Salman wanda nake baki labarin sa ɗin nan, ɗan Jos.
Ba shakka.
Ina wuni?
Na gajiya.
Wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu.
Shi ne fa wanda na gaya miki ya san Mai Nasarar nan sosai, abokinsa ne.
To, Salman, sai dai ka yi haƙuri. Ai tun da ka gaya mata ka san Mai Nasara haka, yarinyar nan za ta dame ka da zancensa, don ita haka take.
Ba komai, ba damuwa. Ba damuwa.
Kin ji Umma ko da wata magana. Kaga mu shiga ka sha ruwa ka huta.
To shikenan.
Kana mamaki ne? Ai na daɗe da kafa wannan fim ɗin a nan wajen. Amma har yanzu Allah bai sa na samu kan Mai Nasara ba. Na tambaye shi ya min alƙawari zai bani. Amma har yanzu bai bani ba. Lambar wayarsa ma duk dai abin ya gagara.
Lalle Mai Nasara ya shiga ranki sosai. Haka dama yake. Shi baya son ba da lambarsa, kuma baya so ana ba da lambarsa.
Yana da kirki. Duk dai da ban taɓa ganin sa ba. Amma ya taimaka min sosai a cikin rayuwata. Na ɗaukaka domin sa. Ana mutunta ni, ana daraja ni. Duka domin Mai Nasara. Ban taɓa son wani ɗa namiji ba a duniya kamar yadda nake son Mai Nasara. Duk ranar da Allah ya haɗa fuskokinmu da shi, burina na rayuwa nan duniya ya riga ya cika.
Ni ma ban taɓa son wata 'ya mace ba sai ke, Minat. Sannan kuma ranar da zan sanar da ke cewar ni ne Mai Nasaran da kike jira, ranar burina zai cika.
Ya kai shiru ina ta magana?
No, ina tunanin ofis ne saboda ina da alƙawari a can.
Haba, daga zuwa kuma sai ka ce za ka tafi? To shi kenan, mu je in raka ka.
Minat, idan kika yi haƙuri, lokaci ƙalilan ya rage ki cimma burinki. Ba zai yiwu ki zo ki kafa ma hoto ido, ki hana idon ki bacci ba. Akwai wata cuta ta musamman da take kama mai hana idonsa bacci. Ki yi haƙuri, ki je ɗaki ki kwanta. Kin ji? Ki yi haƙuri, je ki kwanta.
Kama ta nan, kama ta.
Kai, haka ban tsoro.
Ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau.
Ya to yanzu me labari? Ki haƙuri fa, babanmu ne ya tsayar da ni, kin mun ɗan yi magana ne, shi ne na ce bari dai in samu duk halin da ake cikin zo in ganki. Ko ya?
To shi kenan, ba matsala. Ka san me?
Sai kin faɗa.
Amma dai gaskiya ka ɓata min lokaci.
Wani ɓata lokaci ne bayan ni ne kuma gani na zo. Ko ya?
To shi kenan. Yanzu ina so ka min alƙawari ɗaya.
Faɗa duk alƙawarin da kike so, ni na miki alƙawari zan cika miki.
To shi kenan. Ka min alƙawari cewa ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Ka min alƙawari cewa muna nan tare da kai har ƙarshen rayuwa.
To, kin gane?
Kin ga babanmu ne kuma still yake kira ni. Kuma kin ga bai kamata a ce na miki alƙawari ba tare da mun je mun samu waje muna ɗan shan ice cream ba. So yanzu abin da za a yi, bari in je in gansa, sai in biyo ta gida in ɗauke ki, sai mu zauna muna ɗan shan ice cream, sai mu miki alƙawari. Ko ya kika gani?
Amma fa kar ka daɗe.
Ba ki da matsala, bari in je.
Shi kenan.
Yau.
Me kake nufi? In tafi a ƙofar gidanmu bayan baka tafi ba? Wallahi kai ma ka san ba zai yiwu ba.
Ki kwana a nan.
Kai kai. Wa alaikum salam.
Abba.
Farida.
Eh.
To.
Abba, zan fita.
To, lafiya hanya Farida.
Zan fita.
Da lafiya.
A gaishe su.
Masha Allah.
Farida, na dakatar da soyayyarki a cikin zuciyata sakamakon labarinki da na samu. Ya zo kunne na cewa ke ba ki da asali, kin fito daga cikin gurɓatacciyar zuri'a, ba ki fito daga cikin zuri'a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka babu aure tsakaninmu, ki manta da ni. Daga yau kar ki ƙara shiga harkata.
Malam, kaga dai daga cin zaɓen Buhari. Kaga dai hayaniyan nan, duk wannan tashin tashin hankalin yanzu babu shi.
Ai baki sani ba ma. Ai tukunna ma. Sai ranar da aka rantsar da shi, duk wasu abubuwa da zaki, wallahi talaka zai ji daɗi a ƙasar nan.
To Allah ya sa.
Amin.
Allah ya sa, ai canjin da muke nema.
In Allah yarda.
Kawai in ji yara suke canji dole.
Eh. Allah ya alƙawarin za mu gani.
Allah ya sa mu ga alheri.
Ke ba a sayo abin marmari irin wannan ba, sai ki sa mutum aiki biyu, in sayo in zo in yayyanka.
In tsaya yankan kankana kuma.
Wato ba za ki iya ba.
Gaskiya ba zan iya ba.
Zan dama namiji an ce bawan mata. In ga ai dole in yanka tunda ina son ki sha. Yawwa.
To malam, ai ban iya ba.
Ga wannan ki fara taɓawa. Farida.
Umma, Abba, dan Allah ku gaya min saƙon da na gani a wayana. Gaskiya ne?
Wani sako kuma, Farida?
Kamar ne ya turo min da saƙo cewa ni ba ni Kamar ne ya turo min da saƙo cewa ni 'yar zina ce, ba aure aka yi aka haife ni ba. Sannan cewa Umma, ku gaya min gaskiya al'amarin nan. Wai shin haka ne?
Farida, tabbas wannan magana haka take. Magana duniya ba ta ɓoya, kuma ko ba daɗe ko ba jima abin da aka binne wallahi sai ya fita. Abin duniya ba ta ɓoya. Farida.
Shi daɗin duniya ƙararre ne fa kuje.
Sai na ga farin haƙorin kiɗin nan sai in ji gaba ɗaya duk abin da ke ciki na manta.
Kai ko?
Allah kuwa, duba irin kyakkyawan halittar da Allah ya yi miki. Kai, ni wallahi.
Kaga, ni da yanzu so nake kamun wannan tatsuniyan da kace za ka yi min na shekaran jiya.
Asirinka yau ya tono. A nan ka lallaɓo? Ke kuma dan baki da mutunci ba amana shine kin ƙwace min saurayi. Ai wallahi ka ji jiki, ba zan yi shiru ba, in yi shiru a ina? Munafiki algungumi, ka lallabo nan to ki je ki akwai rayuwa ce daman ko ƴan matan bariki ba amana ba ne da.
Wallahi tallahi masharanciya ce. Bakin ciki take da ke saboda ta ga ina samun kuɗi kuma na zo na neme ki za ki ci kuɗi. Ita wannan me zan yi da wannan mai kama da kadangare?
A ni fa bana son ka zama namiji mai bakin ganga, ka bugi nan ka bugi can.
Ba wani duka, ni ganga ɗaya zan daka. Ki dan Allah ki wannan ta dace da ni? Kin ta dace da ni baki ga bayan ta kamar an jingina allo. Ai yanzu ke ɗin nan idan ke kwantar da hankalinki. Kin ga ɗakin ki irin bidiyon nan na TV nan na bango, zan kawo miki fridge, dan kawo miki TV. Ni direban trailer ne.
To sai na gani tukunna.
A'a,
Kare ana biki a gidansu ya ce in gani a ƙasa. Tashi mu shiga ciki.
Yawwa, kuma
Ma ƙarasa a ciki.
Eh to shikenan.
Wuce mana, a wuce.
To.
Ba shi.
Eh, ya.
Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye. Ina kira gunku.
Abin da suke ba. Shikenan kawai sai mutum ya dinga ba abin da za ka yi a duniyar Allah nan ba sama ido ba. Wawan banza wawan wofi sha sha sha.
To kai da wa kuma?
Zauna, zauna ki zauna. Na ce ki zauna. Ki duba ki ga halin ɗan adam, halin ɗan adam gaskiya sai Allah. Ki duba ɗan abin da muke yi da ke yaje yana wani wai yana aje dadaro. Wai ɗan soyayyen da muke yi da ke fa kawai shine ke da na ce masa to ai ni ban na neman matan aure.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba ne?
Haka take.
To da wanda ya aje dado da wanda yake neman matan aure wane ne mugu?
Gaskiya ne. Wannan tsakaninka da Allah ne, shi kuma Allah gafurur rahim. Zai iya yafe maka wancan kuma sai ya je wajen wannan mutumin ya yafe mai tukunna.
Allah miki albarka. Allah miki albarka kuma bugu da ƙari. Gaya miki gidan haya ma cancanjawa ake ba a barinsa. Ana haya to in baka yi wasa ba za ta aiko maka dan wannan mutum.
Ikon Allah.
A'a. Ai dan iska ne. Wallahi Wallahi talla shagen ƙarya ne kika sa sabon boka.
Gashi ka ce da ƙarya. A'a ca za ka yi ƙarya kamar ragowan yaƙi.
Wallahi har kin tare ni. Wallahi tallahi kuwa. A'a. Kina ji? Bugu da ƙari ma na gaya miki kawai ya je ya samu matar soja. Matar soja fa? Ya je ya samu matar soja ya cafa sojan nan ya kama shi. Sun kama shi yanzu ba shi motar fa sun riƙe ba shi ba motar.
Ba su sa shi tsallan kwado.
To ai wannan ya tsallan kadangare ma sai yayi. Allah kuwa. Haka kawai kuma baki sani ba ne. Ina ganin in Allah ya kai mu jibi zan je Lagos.
Ha.
Eh, na yi lodin Lagos, me zan so miki?
Kaga, wannan maganan tashi mu ƙarasa ta a ciki.
Ko?
Akwai abinci na musamman yau da na shirya.
Allah.
A.
Amma wallahi ba ƙaramin suna kike ba.
Ai yau?
Kai.
Ca. Kai dai taho mu shiga ciki.
Allah.
Dan yau na shirya maka abinci na musamman. Yau har da huci haushinka sai ka ci.
Allah. Ake. Dan kan soyayya zai ƙarfi kenan.
Daɗin duniya ƙararre ne fa ku ji ni. Kun baro iyayenku, kun Sa su tunani, ku guji sharrin duniya za ta sa ku a
Wai ke saboda Allah da Annabi, Me yasa me ki nake dinga kama kuka har hawayenki ya kare? Tafiyan nan idan nayi kwana 3 zan yi, in Allah ya ji zan dawo. To menene zai daga miki hankali?
Kwana 3? Kana ganin kwana 3 ba daɗewa ba ne ba? Ai ne kwana 3 ganin su nake kamar shekara 3. Kana ganin irin halin da zaka tafi ka bar ni fa. Kuma ka san in naƙuda ya zo min karuwan gidan nan ba taimaka min za su yi ba.
To tsaya ki ji, tsaya ki ji. Idan na tafiyan nan kwana 3 zan yi, kuma kwana 3 ba zai sa har naƙudan nan naki ya zo ki ba zan dawo. Ke dai ki mun fata Allah dawo da ni lafiya. Rike, riƙe. Ya haƙuri, ya haƙuri mana. Me ya same ki ne? Gashi, ya haƙuri, ya haƙuri. Rike wannan, riƙe wannan, riƙe. Ki shiru mana. Ke dai kawai ki mun addu'a in na tafi Allah dawo da ni lafiya.
Da kai lafiya.
Amin, share hawayen. Share hawayen. Yawwa, Allah ki man dan dariya ko zan tafi da farin ciki. Yawwa. To madalla, madalla, madalla. Yawwa.
A sharariya mai fata wa karuwai suna. In ban da asara barin shi zaki iya tafi. To bari in naƙuda ta kama ki na ga uban da zai taya ki naƙuda a cikin karuwan gidan nan.
A ko a ina akwai ko a Ko a
Wannan wace irin magana kike yi? Ni fa yar uwarki mace ce fa. Kuma cutar ya mace ai na ya mace ne. Idan ba ku taimaka min a gidan nan wajen naƙuda ba wa zai taimaka min?
To ai maganan ki dutse ne ma, dan ba wata shege da ta isa ta taimake ki a cikin gidan nan, saboda mu ba tsoron ki muke ji ba. Dan mu ba dadagon muka kafa, wanda ya kafa miki sai can ku je ta kayan kuke da shi.
Duro miki ba.
Ba ina ban taka.
Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye.
Yanzu fa so ke ki je ki aihu akan titi, shi kuma ɗan ki jefar da shi ko?
Wahala biyu, ga ɗaukar ciki ga yadda ɗato da wanne za a ji wahala biyu. Tabɗi.
Hisabi fa akai akai.
Wahala biyu. Allah ya kiyaye.
Sai dai addu'a za ku yi min. Allah ya sa in haifu lafiya. Don haifuwa a gaban maki ai ba ƙaramin kuskure ba ne ba.
Gaskiya fa.
Uwana mata, ku daina abin da kuke yi. Shi daɗin duniya ƙararre ne fa ku ji ni. Kun baro iyayenku, kun sa su tunani. Ku guji sharrin duniya za ta sa ku a ruɗani. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye.
Ku gyara halinku, ku daina halin alfahasha, Allahu shi ne mai yafewa. ‘Yan uwana mata, ku daina abin da kuke yi. Shi daɗin duniya ƙararre ne fa ku ji ni. Kun baro iyayenku, kun sa su tunani. Ku guji sharrin duniya, za ta sa ku a ruɗani. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye. Ina kira gunku, ku buɗe kunnenku, ku gyara halinku, ku daina halin alfahasha, Allahu shi ne mai yafewa. ‘Yan uwana mata, ku daina abin da kuke yi. Shi daɗin duniya ƙararre ne fa ku ji ni. Kun baro iyayenku, kun sa su tunani. Ku guji sharrin duniya, za ta sa ku a ruɗani. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye.
Hajiya, tashi mu je ga mashin. Tashi mu je.
Tashi.
Habiba, ya jikin naki? Allah ya ƙara lafiya. Sannan kuma ina so in gargaɗe ki. Wannan jaririyar ina gargaɗe ki da koda kin koma gida kada ki shayar da ita. Domin kin san cewar kina da cutar HIV, ma'ana ƙanjamau kenan. Yin haka kuwa zai isa ta rasa rayuwarta.
Na san da haka likita. Na sani. Amma ina so ka sallame ni in koma gida. Dan na samu sauƙi.
Na sani da akwai magunguna da muka tanada da zan bayar a baki.
Nan da an jima kaɗan za mu sallame ki.
Na gode fa, na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye.
Ke, kin ga abun mamaki? Wai Habibala da kanta ta kai kanta asibiti ta aihu?
To ke kin manta da ƙarfin halin Habibalo ne? Ai ba abin da ba za ta iya ba, komai aka ce za ta iya, za ta iya. Tabbi.
To ai kun manta da kalman da na faɗa muku. Sanda zan tafi na ce ku roƙan min Allah ya sauke ni lafiya. Kuma Allah nan shi na roƙa ya sa na haihu lafiya.
Za ki iya komawa munafuka mun ji.
Tunda mun ba mu san Allah ba.
Ita ta san shi.
Safwan. Safwan. Me ke faruwa ya na ganka haka? Wa inna ilaihi raji'un menene? Me? Me kace? Inna lillahi wa inna ilaihi shiga uku. Wai Allah.
Barin yarinya kika tana ta kuka, wannan ai wulakanci ne. Iskancin banza, iskancin yofi, wannan ai sai zazzaɓi ya kama ta, wannan ai wulakanci ne. Habibalo, au Habibalo mutuwa kika yi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da zama ta Habibalo mutuwa kika yi.
Mahmud.
Ranka daɗe.
Kaga zafi yayi yawa yanzu.
Ƙwarai.
Ko muna gab da ruwa. Wa alaikum Yawwa.
salam. Wa alaikum salam.
Na wuni.
Sannu ka zuwa. Yawwa. To. To ma dalla. To zauna. To mun gode. Mun gode, Allah rufa asiri. Madalla.
Sai an ji.
To madalla. Allah rufa asiri. Mahmud.
Allah ya daɗe da ran mai anguwa.
Wannan ita ce ƴar jinjirar da nake baka labari.
Allahu akbar.
Saboda haka yanzu Allah ya riga rufa mana asiri.
Gaskiya ne.
Kai baka taɓa haihuwa ba.
Haka ne.
Wannan jinjira za ka ɗauke ta ka rene ta ta zama taka.
Allahu akbar. Na gode mai anguwa. Na gode mai anguwa. Allah ƙara girma, Allah ƙara daraja, Allah ƙara zumunci.
To jaki.
Farida sunanta ko?
Eh, Farida.
Sarki Farida.
Yawwa.
Farida. Ga wannan lokacin da na karɓe ki a hannun mai anguwa, sai na ga ya dace mu tattara ya namu namu mu bar wannan ƙauyen. Saboda idan kika girma a wannan wurin, za ki fuskanci gorace-gorace a wajen yaran gari. Sai muka dawo birni muka kama haya domin rayuwarki ta inganta. Wannan shine takaitaccen tarihinki, Farida. Amma abin da nake so da ke, kada ki sa wannan a zuciyanki. Ki cire shi kwata-kwata daga zuciyanki, domin sa'awa a zuciyan ba shine zai kauda abin da ya faru baya da ke ba. Ko ba haka bane, Hajiya?
Haka ne. Shi yasa nake son ki gode wa Allah, Farida. Kin tashi a hannu nagari, ba abin da kika rasa. Shi yasa nake son ki hamdala ga Ubangiji.
Haka ne. Na gode ma Allah da ya sa kuka riƙe ni amana. Ba ku taɓa nuna min komai a rayuwata ba. Ba abin da zan ce muku sai dai Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin.
Amin. Kai ma Allah ya miki albarka.
Amin. Hajiya, ba zan fita kasuwa.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Ki daina kuka. Ki daina kuka.
Ina mai nuna baƙin ciki a bisa abin da na yi a baya. Don Allah ki gafarce ni, ki karɓi soyayyata. Don na san Allah na fitar da matacce a cikin rayayye, yakan kuma fitar da rayayye a cikin matacce. I love you.
I love you too.
Na jinki.
Alhaji, me ma muka ci jiya?
To.
Ya kamata mu ci doya da miyan kwai yau.
To, ina da fatan akwai sauran kwan.
Eh, akwai.
Umma.
Na'am Farida.
Umma.
Sai na ga kin zo da farin ciki ne yau Farida, ya dai? Me yake faruwa ne?
Ya da farin ciki haka?
Umma, in gaya miki, Kamal ne ya turo mana sako a waya. Wai ya haƙura kuma ya riga ya wuce, wai yanzu ma zai turo da magabatansa.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umma, bari je shirya, ina zuwa.
Allahu akbar. Wallahi rabon da in ji farin ciki irin wannan, wallahi tun ranar da aka ce Buhari ya ci zaɓe.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Za mu tafi da ƙarfin gwiwa wajen rantsarwa ke.
Gaskiya ne.
Ko zan fara tafiya da kafa ne?
Alhaji, ya kamata.
Allah.
Gaskiya. Kai Allah, alhamdulillah.
Hey, hey. Shugabar mawaka. Dama na gaya miki, ke ne na yau sabo na yau. Kai, ku tafi na. Ya kike irin wannan magana? Kai ka taɓa kai ki fata.
Ke kuma daga ina?
Daga wajen aiki.
Kawai sun zo wani yake nema ya sa.
To kai ina kai ina faɗa da 'yan ta'adda. Faɗa ai na masu hannu ne da ƙafa, ba irin ku ba. Ka zo kai baka kare kanka ba, za ka iya kare kanka. Ka kiyaye irin waɗannan za su kakkarya ka a fara tura ka a keken gura. Saboda haka ku kiyaye.
Ya ne ka san ba zan iya zama ba ban ganka ba.
Wannan gaskiya ne. Ha, Kamal.
Na'am.
Ya kuma kana cikin farin ciki yanzu kuma ka canja, hala akwai abin da yake damunka.
Shigowa na garin nan ke da wuya na ga wata yarinya tsadidiyar mai bala'in kyau. Kuma sai na yi yawa ban tsaya na mata magana ba. Matsalar da aka samu har ta tafi yanzu ban san ina zan same ta ba.
Kash. Wannan shine babban kuskure da ɗan adam yake a rayuwa. Ai a duk lokacin da ka ga matar da kake so ka aura, maza ka furta mata dan kada ma ka zo kana da na sani.
Wautar da na yi kenan yanzu gashi zuciyata sai buga take wallahi.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu ba za ka koma ba sai kun haɗu.
Allah ko?
Yes.
To ka san me za a yi?
Sai ka faɗa.
Sai ka goya.
Salman, ai zuciyata tun rana take ci da wuta. Banda raɗaɗi babu abin da take yi. Wannan dalilin ya sa ko bacci ba na yi kuma ba zan iya yi ba. Wallahi Salman, har haushin kaina da kaina nake ji.
Kai haƙuri, Allah ya kai mu gobe mu yi yawon neman soyayyarka a inda ka ganta. Wataƙila mu yi dace mu tsinto ta, don haka ka daure ka yi haƙuri. Ka daure ka tashi mu je neman ta. Da sassafe sai ka tashi mu je neman ta.
Ka tabbatar?
Na alƙawari. Kamal. Kamal. Ha? Ashe kai baka ma damu da abin nan ba. Kai da muka da kai za mu tashi da sassafe mu je neman masoyiyar taka. Maza ka karya ka ci abinci kai wanka mu.
Da nake mafarki gashi nan ka kawo min ita, ka tafi ka ban mu muna soyayya muna soyayya, amma kawai ka tashe ni wani wai mu je neman ta, neman allura a cikin ruwa.
Ni na san ta ne ya bulla nan kama. Ya da kace mafarki. Da dai a ce na san ta. Madugu ya aka yi?
Yalla bai. Ga Mina ta zo tana ƙasa.
Tana jira na.
Tana jiran ka.
To ina zuwa. Bari in je in ga wata baƙuwa.
Wata baƙuwa ce a mace?
Eh.
Ina so. Ba mu baƙuwa.
Dama na zo ne duba ya jiki.
A jiki ba. Ai ba wani ciwo ne, ɗan abubuwa ne.
Allah ya ƙara sauƙi.
To, ba mu shiga ki ɗan sha ruwa ba.
Yo, ina? Na kike ne?
Kamal, da hankalinka kuwa? Ko dai abin da ya faru da kai ne jiya yake nema ya zauta ka?
Na ganta, wallahi tallahi na ganta.
Wace kenan ka gani?
Na ga wadda za mu je nema.
Ko har yanzu baka fita daga cikin mafarkin ba da kake?
Ba wasa fa nake ba Salman, wallahi na ganta.
Ita ko wannan wace ce wannan kuma a ina ka ganta?
Yarinyar da yanzu yanzu nan na leƙa na ganku da ita.
Minat?
Eh?
Kamal, ka tabbata idanka ita ya ganewa?
Wallahi Salman, ita ce wadda ta hana ni bacci jiya. Ita na gani wallahi.
Ka tabbata Kamal idanka bai gane maka ƙarya ba?
Wallahi tallahi ita ce. Kuma idan ban same ta ba, na rantse da Allah rayuwata za ta iya shiga cikin masifa. Idan ban ganta ba, wallahi tallahi rayuwata za ta iya shiga masifa. Salman, dan Allah ina roƙonka. Dan Allah ina roƙonka ka taimaka min na same ta.
Ita ce dai wadda ka gani ko?
Ita ce.
An gama.
To an gama, baka mun wani cikakken bayani ba. Ka taimaka min dan Allah in same ta.
An gama Kamal.
Rudani kin sace ruhina sahiba. Assalamu alaiki, amincin Allah a gare ki. Godiya gun Allah mahaliccin zubin jikinki, shi yayi fararen haƙwaran da suke bakinki.
Na sadaukar ma abotanmu soyayyata. Na sadaukar wa dangantakarmu soyayyata.
Ko ina kika gifta, burin kowa kallonki, mai kyan yanayi, sahibata mai kyan haiba, halittar.
Daga yau Minat ta zama taka Kamal. Kamal ta zama taka.
Assalamu alaikum. Brother, kana yin?
Ina nan a zaune.
Na ji baka ce mun komai akan maganar Minat ba. Ka san yadda na gaya maka ina masifar santa. Kuma gaskiya tsakani da Allah idan ban same ta ba zan iya aikata komai.
Kamal, wannan zaman da ina ta tunani ne ta hanyar da zan ɓullo wa Minat. Ka san Minat daban take da sauran mata. Domin wani mawaƙi ne marubuci ya siye zuciyarta ta hanyar wasiƙa.
Wannan wani irin marubuci ne, amma ya yi sa'a. To wane ne shi?
Sunansa Mai Nasara. Garinmu ɗaya da shi, shi ma ɗan Jos ne. Ta hanyar wasiƙa ya siya imaninta.
Mai Nasara, Mai Nasara. Amma wannan gaskiya ya ci sunan shi Mai Nasara. To amma ni yanzu idan na rasa ta ya zan yi?
Mafita guda ɗaya ce Kamal. Sai dai mu je mata a zuwan kai ne wannan mai nasara.
Ban fahimci abin da kake nufi.
Ina nufin ka zamo kai ne wannan mai nasara. Ni da dama ban taɓa ganin sa ba.
Haba Salman, haba Salman, dube ni ba, me na rasa da har zan gina soyayya ta a kan ƙarya? To gaskiya ba zai yiwu.
Aboki, kai fa kake cewa duk abin da za ka yi, za ka yi don ka samu soyayyarta.
Yanzu kana nufin in gina soyayya ta kenan akan ƙarya?
Kamal, a cikin harka ta soyayya, da ka faɗi ƙaryar da za ta jefa ka a cikin matsala, gara ka faɗi ƙaryar da za ta fitar da kai cikin matsala.
Kuma na tabbata idan kun fara soyayya da wannan yarinya, komai zai canja. Sannan Allah ne kaɗai ya san wannan mai nasara waye shi. Waye sani ma ko masaki ne irina.
Salman! Salman! Salman, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan wani irin wasa ne, a kan me za ka min wannan?
Amma za ka bi
Zan bi. Bari in je in kwanta. Wanda shall never end. Dama ke ce.
‘Yan mata rufai nake, albishir na zo zan baki, yau ne mai nasara zai zo gaban ki, ki gan shi ya ganki. ‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki, kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar ne arba da kai hakan ban samu ba.
Ɗaya, biyu, gani gabanki, uku, huɗu, ki buɗe idanki, biyar, shida, ƙauna zan baki, ki amshi batuna, ki kai ni wajen iyayenki.
Mafarki nake ko Tana taraya mini ya kamata na yarda da soka. Mai yasa ka ɓoye min da tuntuni ka bayyana kanka? Ka san ina ƙaunar ka tun a farko ni ban ɓoye ba.
Ki zo ki sha alawar ƙauna.
Na zo gaban ka muradin raina.
Zan so ki zan uwar ƴaƴana.
Musa musu suna Ummi da Abba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki.
Na daɗe na ƙaunar dai arba da kai hakan ban samu ba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki. Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Godiya nake wa Allah dan zuciya ta ta warke. Mai farin ciki na yi murna mafarki na ya zama gaske. Ko ina ka je zan bi ka dan zuciya ta ta wanke. Cikin ta babu sauran kokon rabo da kai ba za ta aminta ba.
Tabbas na yau dace na samu zaɓin raina, ga ta ‘yar fara kyakkyawa za ta share min kukana. Ke nake gani ko yaushe ko da na rufe idona, rabuwa da ke ba zan yi ba ko da a mafarki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki. Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar nai arba da kai.
‘Yan mata rufai nake, albishir na zo zan baki. Yau ne mai nasara zai zo gaban ki, ki gan shi ya ganki. ‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki. Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
Ɗaya, biyu, gani gabanki. Uku, huɗu, ki buɗe idanki. Biyar, shida, ƙauna zan baki. Ki amshi batuna, ki kai ni wajen iyayenki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya.
Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gabanki.
Na daɗe ina mamaki tun ran da na fara ganin ka. Zuciya tana ta raya mini ya kamata na yarda da soka. Mai yasa ka ɓoye min da tuntuni ka bayyana kanka? Ka san ina ƙaunar ka tun a farko ni ban ɓoye ba.
Ki zo ki sha alawar ƙauna.
Na zo gaban ka muradin raina.
Zan so ki zan uwar ƴaƴana.
Musa musu suna Ummi da Abba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki.
Na daɗe na ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki. Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Godiya nake wa Allah dan zuciya ta ta warke. Mai farin ciki na yi murna mafarki na ya zama gaske. Ko ina
Na yau dace na samu zaɓin raina, ga ta yar fara kyakkyawa za ta share min kukana. Ke nake gani ko yaushe ko da na rufe idona, rabuwa da ke ba zan yi ba ko da a mafarki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe ina ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki, kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe ina ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
Yan mata rufai nake, albishir na zo zan baki, yau ne mai nasara zai zo gaban ki, ki gan shi ya ganki. Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki, kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe ina ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
Ɗaya, biyu, gani gabanki, uku, huɗu, ki buɗe idanki, biyar, shida, ƙauna zan baki, ki amshi batuna, ki kai ni wajen iyayenki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya.
Kare ki mamaki